Wani tsoro a kulli yomin nan wurin kana gani ba ni ma da toci na wani kaina, kuma komin duhu zan zo in shiga wannan wurin, babu abin da yake faruwa da ni.
Salon rayuwar Muhammad Hassan na rikitarwa na zahirin tunanin ɗan adam. A ƙoƙarin DW na tabbatar da labarin Muhammad, na yi tafiyar kilomita mai yawa a kan tsaunuka don tarar da Muhammad.
2017 na fara shiga wannan wurin. Rayuwan ya fara shigo min daga cikin mafarki ne. Cikin mafarkin da ya fara shigo min na farko, ina gicciye ne. Ina gicciye kuma a wurare wanda ya shafi kamar na shari'a. Yawwa, to hannuna na dama akwai mutum a tsaye, hannuna na hagu akwai mutum a tsaye, kuma rana ta zo kusa da ni. Akwai wata baiwar Allah da ta fito cikin mafarkin fara gal, tana da fararen tufafi. Sai ta ce min sunanta Wahaya, sunan mahaifinta Salamu. Sai ta ce ita zuwan da ta yi gare ni, ta zo ne ta ɗauke ni domin ta dinga bayyana mun alkhairi, don ina da darajoji, ina da karama. To tunda na fara shiga wannan wurin, sai canjin rayuwa ya fara zuwa mun. Nakan ƙara samun ƙarfin ilimi.
Muhammad ya shafe aƙalla shekaru 8 a wannan kogo da ya mayar sabon gida. Akwai shimfiɗa, akwai allon rubutu da sauran kayayyakin gudanar da rayuwa na yau da kullum. Ya rasa mahaifinsa tun yana wata 4 a ciki. Amma mun nemi mahaifiyarsa Malama Hauwa da ke zama a garin Gudi da ke gundumar Gadaka a ƙaramar hukumar Fika na jihar Yobe.
Ina cikin lafiyarsa ba komai, kuma zai nemo ya kawo mu in ci in sha. Ya bani ɗan abun da zan yi wanki, ya bani abun da zan sai goro.
To yawanci dai abin da ke jawo irin wannan abu ya faru, akwai abubuwa na aljanu, akwai na 'yan damfara, akwai na kamar me za mu kira frustration ko depression hakan nan. Amma dai ya fi faruwa da aljanu sun fi tasiri akan mutane, ko kuma wani abin da ya shafi tsananin addini, irin tsauri haka na addini. Misali wani mutum ya koma gefe kaɗan ya ware ce zai bautan Allah, ya ga cikin gari ana yin zunubi. Daga cikin abin da ya kamata a yi musu shine za a dawo da su cikin mutane ne, a nema musu abun yi, sannan a ɗauki wani abu a ba su a hannunsu, a riƙa nuna musu ana suna musu soyayya.
Masu bin labarin Muhammad zuwa yanzu akwai ayar tambaya ko yana maye? 'Yan uwan matashin sun tabbatar da ko goro baya ci, amma dai yana buƙatar agajin hukumomi da gwamnati.
Damuwansa ɗaya, an in akwai dalili wanda za a nema masa hanyar abun shi, an sama masa mahalli, sai ya bar wannan gurin.
Muhammad yana kwana yana tashi a wannan kogo, amma bai taɓa cin karo da bala'in dare ba.